Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya yi aikin hajji nagartacce kubutacce, to sakamakonsa shine aljanna.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, inda wannan shine kadai sakamakon aikin haji, to ai da aikin haji ya yi riga ya yi wando wa bayi.
Gaskiya, gaskiya.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tabi'u bainal hajji wal umra. Annabi ya ce ku dinga bibiyan bayan aikin haji da umra. Idan kun samu hali kun yi aikin haji, annabi ya ce kuka samu dama kuma ku je ku yi umra. Idan kun samu hali kuka je kuka yi umra, annabi ya ce kuka samu hali kuma ku je ku yi aikin haji. Fa innahuma yanfiyani al-faqra wa dhunub. Annabi ya ce da aikin haji da umra suna kore fatara da talauci da kuma zunubai daga jikin bayi. Kama yanfil kiru khabasal hadid wa dhahabi wal fidda, kamar yadda zuga zugi yake gusar da dottin bakin ƙarfe da zinare da azurfa. Yadda za a ɗauki ƙarfe a sa a wuta, idan aka mai zuga zugi ya sha wuta, kaga yana sabulewa yana zubewa. Annabi ya ce haka aikin hajji da umra suke kankare fatara da talauci da kuma sabon Allah a jikin bayi. Wannan na daga cikin falalar da aikin hajji yake ɗauke da shi.